الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah da ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu na wannan littafi mai albarka, littafin Umdatul Ahkam min kalami khairil anam sallallahu alaihi wasallam, a daidai wannan babban masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Alhaji na Baba Badamasi, wanda yake nan Sabon Garin Gadan, Rimin Auzinawa, kan titin Jami'ar Northwest ko Yusuf Maitama Sule University, Ungogo Local Government, Kano, Nigeria. Alhamdulillah, har wa yau muna cikin kitabun farko, kitabun tahara, inda sati da ya gabata mun kwana a babi da yake mana magana akan taimama. Ko ya fi ake? To, babul haidi. Yau kuma za mu tashi babi na takwas, babi na bakwai shine babul haidi. Shi haila wato wani jini ne da Allah subhanahu wata'ala saboda rahamarsa da hikimarsa ya sanya ga mata, wanda yake zuwa musu lokaci bayan lokaci, wanda kuma duk lokacin da wannan abu ya afku, abubuwa na addini kamar yadda muka ambata jiya suna ɗaukakuwa a kansu na taklifi, kamar sallah da azumi. To in suka kasance a cikin wannan waƙi'ar, to labudda wannan yanayi da wannan hali ba zai yiwu su yi sallah ba ko su yi azumi ko ɗaukan musafi na Alƙur'ani ko makamancin haka, wanda wannan akwai hikima da Allah subhanahu wata'ala ya yi a bisa haka, kamar yadda za mu ji insha Allah. Alhadisi tasi'u wa thalathun, hadisi na 39. An ga wajen? Muhammad Mansur. An ga wajen? An Aisha radiyallahu anha anna Fatimata binta Abi Hubaishin radiyallahu anha سألت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: إني أستحاض فلا أطهر، أفأدع الصلاة؟ قال صلى الله عليه وسلم: لا، إن ذلك إرق، ولكن دع الصلاة قدر الأيام التي كنت تحيضين فيها، ثم اغتسلي وصلي. أخرجه الإمام البخاري ومسلم. وفي رواية: وليست بالحيدة، فإذا أقبلت الحيدة فاترك الصلاة، فإذا ذهب قدرها فاغسلي عنك الدم وصلي. Hadisi ne daga sayyidatina Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda, take cewa anna Fatimata binta Abi Hubaishin Allah radiyallahu anha, cewa Fatima ‘yar Abi Hubaishin, Allah ya ƙara yadda a gare ta, sa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta tambayi shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
Qalat, sai ta ce, inni ustahadu, ni na kasance ina yawan jini na istihada. Haila, akwai abin da yake haila shine al'ada wanda bayan kwana 15 ga mubtada'a, bayan adadin kwanakin da ita kuma mu'tada ta saba yakan ɗauke kuma mutum ya ci gaba da ibadarsa. So amma da akwai kuma wani jini shi kuma na istihada, shi kuma abin da yake jini ne na cuta wanda yana zuwa wa mata, wata sai ta shekara ɗaya, wata ta shekara 2, wata ta wata 3 tana wannan abin. To wannan a kansa wannan take magana, ta ce inni ustahadu, ni na kasance ina yawan wannan jini na istihada, fala adhuru, kuma gashi bana tsarki. Afa ada'u salata, shin na bar sallah? Qala sallallahu alaihi wasallam, sai shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, la, wallahi ba za ki bar sallah ba, saboda me? Saboda jinin na istihada ne, jinin cuta ne. Inna zalika irqun, bari dai wannan abin da ke gani na turar jinin da zuwan jinin ba komai bace, inna zalika irqun, wannan wata jijiya ce. Shi ita wannan irqu wata jijiya ce take kusa da mahaifa, take kusa da mahaifa, wanda shi kuma jinin haida yana fitowa ne min ƙarin rahim, daga wato ainihin mahaifa yake fitowa, ko kuma abin da yake gefen haka. To shi kuma ita kuma wannan irƙun tana kusa da mahaifar, to don haka jinin yana fita ne daga jikin wannan irƙun, ba daga ainihin haƙiƙanin inda jinin haida yake fita ba. To shine manzo Allah ya ce a'a, ba za ki bar sallah ba, saboda me? Inna zalika irqun, wannan wata jijiya ce. Walakin da'i salata, sai dai ki inga barin sallah qadaral ayyamin lati kunti tahidina fiha, gwargwadon kwanakin da kika kasance kina haila a cikinta. In kwana 10 ne, to za ki bar sallah gwargwadon wannan kwana 10. In kwana 7 ne, in kwana 13 ne, in kwana 15 ne, in abin da ya fi haka ne ma, to za ki bar sallah gwargwadon wa'annan kwanakin da kika saba haida a cikinsu. Sun magtasili, sannan ki wanka, wasalli, kuma ki sallah. Walaysat bil haidati, a wata riwayan sai ta zo aka ce walaysat bil haidati, wannan abin da yake ba haila bace. Fa iza aqbalatil haidatu, idan hailarki ta kusanto ko ta zo miki, faturki salata, ki bar sallah. Fa iza zahaba qadruha, idan gwargwadon kwanakin da kike gudanar da wannan hailar taki na al'adarki, kwanakin suka gabata suka wuce, fagsili an kiddama, ki wanke wannan jinin daga gare ki, wasalli, kuma ki sallah. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari ya rawaice shi a cikin sahihinsa, hadisi na 325, wanda Muslim ya rawaice shi hadisi na 333. Ma'anar wannan hadisi a taƙaice, cewa ita Fadimatu binti Abi Hubaishin ɗin nan ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta tambaye shi akan wani abu da yake samunta, shine damul istihada, wanda wannan jinin istihada baya yankewa gare ta, shine ma'anar fala a duhur ɗin can kenan. Jinin istihada baya yankewa gare ta. Sai ta tambayi manzon Allah, shin na bar sallah kuwa saboda wannan jini da nake gani wanda baya yankewa, wanda kuma ka'idar jinin in na al'ada ne yana yankewa gwargwadon wasu kwanaki, kwana 10, kwana 15, gwargwadon yadda al'adan mai yi ta saba zai yanke. To ita nata baya yankewa, in kwana 15 ɗin ta ya wuce, in kwana 20 ne ma, in kwana 18 take yi, me kwan ya tsaya sai ya wuce. Sai ta tambayi manzon Allah sallam, shin na bar sallah kuwa?
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, lalle ba za ki bar sallah ba, saboda wannan ba jinin haida ba ne, wannan jini ne na istihada, jini ne na me? Na cuta. Da haka in kin ga wannan jinin, to ba za ki daina sallah ba. Yayin da kika gan shi, ki lissafa kwanakin al'adarki wanda kika san kina al'ada. Daga lokacin da kika gan shi zuwa kwanakin al'adarki na gaskiya, in kwana 5 ne, kwana 10, kwana 15, kwana 13 ko sha haka, in kwanakin suka wuce kwana 13 ko kwana 15 ko kwana 20, to wannan kwanakin suna wucewa sai ki ɗora da ibadarki. Me yakon a ce ki bar sallah tunda kullum kina cikin jinin, a ce ki bar sallah gabaki ɗaya? A'a, za ki bar sallah adadin kwanakin me? Kwanakin hailarki ta gaskiya. Sauran kwanakin kuma kwanaki ne na me? Jini ne na istihada. Na haka duk lokacin da kuma wannan ya bayyana, za ki wanka. A lokacin da kika ga jinin, za ki wanka, kina yin wanka kuma sai ki sallah. Maimakon da in kin ga jinin ba za ki sallah ba sai ga baki ɗaya ya ɗauki adadin kwanakin da kika saba. To yanzu tunda ya bayyana na al'ada ne, to za ki wanka kuma ki sallar ki. Wannan shine ma'anar hadisin, abin da yake mana magana. Abin da za mu riƙa a cikin wannan hadisi abubuwa ne guda ɗaya zuwa biyu zuwa uku, ba za su gaza kuma huɗu ba. Na farko, za mu fahimci bambancin damul istihada da damul haidi. Shi damul istihadati jini ne mutlaki, jini ne me? Mutlaki, ma'ana sakakke, ba shi da ƙaidi, ba shi da lokaci. In mace ta fara shi, to za ta jima tana yin wannan jinin na istihada. Amma shi kuma damul haidi, shi kuma ya yake? Shi kuma jini ne wanda yake da wani lokaci keɓantacce, wanda kowace mace ta sani. Mun karanta a alami a wal mu'tadatu, ita wanda ta saba, qadru hadatuha, adatuha, gurgurdan yadda ta saba. Amma wal mubtada'atu, wanda ta fara, 15 yaumi, kwana 15. To wannan kwanakin wanda ta fara kwana 15 zai ɗauke. To in ta saba haka, to kuma su kuma manya waɗanda suka saba shekaru da shekaru, to za su saba gwargwadon kadarin kwanakin da suka saba, tunda duk wata sai mutum ya gani, duk kaza sai mutum ya gani, duk bayan wani lokaci. To mutum ya san lokacin da yake farawa kuma ya san lokacin da yake ɗaukewa. To mutum zai lissafa daga lokacin da ya fara zuwa lokacin da ya ɗauke, shine adadin kwanakin da yake. An fahimta? Bambancin haida da istihada, me bambancin? Wannan na cuta ne, mutlaki ne, baya yankewa. Shi kuma wannan yana da me? Lokaci keɓantacce, daga lokacin da yake fara kuma ga lokacin da yake ɗaukewa. Sannan shi wannan jinin istihada, in mutum ya wuce lokacin na al'adarsa, zai inga wanka kuma ya sallah. Amma shi kuma jinin haida fa, ba za a yi sallah ba sai ya ƙare, ya yanke gabaki ɗaya kai lokacinsa. Sannan shi damul istihada la yamna'u min as-salati wa sa'iril ibadat. Shi jinin istihada baya hana sallah da sauran ibadu baki ɗaya. Amma jinin haila fa yana hana sallah, yana hana sauran me? Sauran ibadu. An fahimta? Sannan shi jinin haila yana hana sallah, an gane ko? Min gairi qada'in laha, kuma ba tare da ka maimaita wannan sallar ba, ba tare da ka maimaita wannan sallar ba. To abubuwan dai da za mu riska, sannan za mu fahimci cewa akwai wajabci akan duk wadda take jinin istihada lallai ta yi wanka a yayin shiga lokacin da ya kamata ta yi sallah da sauransu. Mu je hadisi na 40. An Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, anna Ummu Habibata, cewa Ummu Habiba ustuhidat 7 sinina, ta samu jinin istihada, ta yi istihadan nan gwargwadon kwanaki shekara 7. Ita Ummu Habiba tana wannan jini na istihada gwargwadon shekara 7.
Fasa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta tambayi shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, an zalika, a bisa wannan. Fa amaraha an tagtasila, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta da ta yi wanka bayan ya ji cewa shekarar ta 7 tana jinin istihada. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haza irqun, wannan wata jijiya ce wadda take kusa da mahaifa sai take tumbudin jini sai ya inga zuwa yana wannan. To don haka ba jinin haila ba, ba haila bace wannan. Fakanat tagtasilu li kulli salatin, to tun daga nan Ummu Habiba ta kasance tana wanka akan kowace sallah. Ita wannan Ummu Habiba, abinda ma'ana hadisin yake bayyanawa, ita istihada ta same ta, wannan jini na cuta ba na al'ada ba, na haila ya same ta sai da ta shekara 7. To a nan ne ta tambayi manzon Allah kaifiyar yadda za a yi tsarki. To shine manzon Allah ya umarce ta da ta inga wanka yayin da ta ga wannan jini akan kowace sallah. Wanda malamai sun yi saɓani akan cewa wai shin ya wajaba a yi wankan istiha a kan kowace sallah sai an yi wa mustahada, mace mai wannan jini na istihada na cuta, dole sai ta yi wanka akan kowace sallah, ko kuma dole in abin ya same ta sai ta yi wanka? To malamai dai sun saɓani. Faza ba'duhum ila wujubi, sashin wasu malamai suka tafi akan wajibi ne duk lokacin da jinin istihadan nan ya same ta ba ta yi sallah ba sai ta yi wanka. Sashin kuma amalan bi ahadisin warada bi zalika fi ba'd sunan, dogaro da wasu hadisai da suka zo a sashin kutubu sunan. Wa zahabal jamhur min as-salafi, amma jamhuri daga cikin magabata sun tafi akan cewa daga cikin jamhurin akwai Sayyidina Ali, akwai Ibnu Abbas, akwai sayyidina Aisha, wa minhumul a'imma, da kuma malaman mazhaba sune Abu Hanifa da Maliku da Ahmadu, ila adam wujubihi, zuwa cewa ba wajibi bane. Mustadillina bil bara'atil asaliya, wa huwa anna al asl adab al wujub, wa ajabu an ahadith al amri bil ghusli annahu laysa fiha shay'un sabitun. To wannan kenan. Mu je hadisin gaba. Hadisi na 41. An Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga sayyidatina Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda, kala tace kuntu agtasilu ana wa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam min ina'in wahidin. Ya tace kuntu, mun kasance ko na kasance, agtasilu, mu ina wanka, ana wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin, da ni da shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi a cikin mazubin ruwa guda ɗaya. Kilana junuban, gabaki ɗayan mu muna masu wato janaba. Fakana ya amurni, shugaba sallallahu alaihi ya kasance yana umarta ta, fa attaziru, da na sa kwarjalle, fa yubashiruni, kuma zai yi kamar mubashara, shine kamar shafa haka, wa ana ha'idun, kuma alhalin ina haila. Wa kana yakhriju ra'sahu ilayya, kuma ya kasance manzo Allah yana fito da kansa zuwa gare ni, wa huwa mu'takifun, kuma alhalin yana ittikafi, fa agsilhu, kuma zan wanke mai wannan kan, wa ana ha'idun, alhalin ina mai haila. Wannan hadisi ya tattaro wasu mas'aloli guda uku. Mas'ala ta farko, cewa shugaba annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana mu'amala da iyalan gidansa cikin mu'amala latifa, mu'amala hasana, mu'amala mai kyau, domin gashi tare suna wato kamfatar ruwa a cikin wani uzuri a lokaci guda kuma a mazubi guda. Wannan me ake nuna maka? Mu'amalan manzon Allah da me? Da iyalansa a gida. Da kai ma ka ce wai a gidanka wai kai ka zama boss, in ka shigo kawai akwai mu ruwan nan, in za ka shiga sai ka shiga da babbar rigar ka, ka shiga da wani ne. A'a, wani zubin ma in ta kama ɗan cuɗa maka bayan ka, ɗan cuɗa maka mamans, Allah ya ƙara lafiya. Shi ne ai. To Allah ya sa ƙara wa annabi daraja. An gane ko? Abu na biyu, Abinda shari'ar musulunci take nunawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nunowa, kusanto da al'umma ga ma'abota haila, mata masu haila, a kusanto da su, an gane ba? A da zamanin Yahudawa, su ummace tana haila ba za ta zo wajen mai gida ba. Ummace tana haila ba za ta zo wajen mai gida ba. Ummace tana haila ba za a ci abincinta ba. Ummace tana haila ba za a ci girkinta ba. Ummace tana haila duk wata mu'amala ba abin da za a yi da ita. Ta zama ‘'yan bora, ‘'yan mowa ko ‘yan bora ake cewa. Amma da musulunci ya zo fa, sai ya ce, eh, kina haila? To za a yi komai da ke. Amma ban da abu ɗaya, shine tarawa, saduwa. Wannan ne kawai ba za a yi da ke ba. Amma ke ɗin gabaki ɗaya halakce gawa mijinki. Amma me ba za a yi ba, ba za a tara ba. Hatta ya ɗuhur, har sai kin yi tsarki. An gane ba? To wannan hadisin yana bayyana mana me wannan kusancin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulunci ya shimfiɗa na cewa da ana kyaman masu haila, yanzu kuma masu haila ba abin kyama ba ne. Tun daga tana na Aisha tana haila, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kamfata ruwa, suna kamfata ruwa a mazubin ruwa guda ɗaya. Gashi tana haila, amma manzon Allah yana ittikafi, ibada fa, yakan zo kansa ta wanke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi su ma. Ka gani ba? Wannan duk yana nuno maka cewa su ɗin ba abin kyama ba ne, kusanto da su musulunci da yi, da kuma mu'amalar da annabi yake so al'umma su kasance suna yi da mata. An gane ko? To abu na uku, za ka fahimci cewa annal ha'ida la tadkhulul masjid, cewa ita mai haila ba ta shiga masallaci, saboda haga manzo Allah zugo kan yake, inda an wannan sai ta shiga, amma sai dai zugo kan. To wannan an fitar da hukunci cewa mai hailan ba za ta ma shiga masallaci ba. Abin da za mu riƙa a cikin wannan wato hadisi, wannan hadisi za mu riƙi abubuwa shi ma guda ɗaya zuwa guda biyu. Na farko, halascin yin wankan masu janaba a mazubi guda ɗaya, ba ma wankan ƙa'ida ba, wankan al'ada. Kaga in dai masu janaba an yi wanka a mazubi ɗaya, to mafi cancanta a yi wanka a mazubi ɗaya me na al'ada, yayi a sha soyayya, sha ƙauna, ƙwarai kuwa. To wannan za mu ji jawazin wannan. Na biyu, halascin lulluɓa kaya lokacin wato almubashara, shine can fa'attaziru wa yubashiruni din. Na uku, man idkhulul ha'idil masjidi, hana mata mai haila shiga masallaci a yayin tana da haila da sauransu. Na ƙarshe, cewa idan mai ittikafi ya fito da kansa daga masallaci ba a lissafa shi a cikin komai, ba wata matsala da sauransu. Allah ya ba mu dacewa. Hadisin ƙarshe ko na biyun ƙarshe? An Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga sayyidina Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, qalat tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yattaki fi hujri, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kashin gida a ɗaki na, wa ana ha'idun, kuma ina mai haila, fa yaqra'u alqur'ana, kuma yana karanta alqur'ani. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta Qur'ani a ɗakin sayyidatina Aisha alhalin tana haila. Cewa abin da yake bayyanawa jikin mai haila ne, jikin mai haila mai menene, mai tsarki ne. Lam yanjis, hailarta bata shafi jikinta ba. Allah ya ba mu dacewa. Wannan hadisi za mu fahimci halaccin karanta alqur'ani a ɗakin mai haila, li'annaha dahiratul badani wa siyab, domin ita mai haila jikinta mai tsarki ne, tufafinta ma mai tsarki ne. Wannan shine hadisi na ƙarshe. An Mu'azata, an karɓo daga Mu'azata, qalat tace sa'altu Aishata, na tambayi sayyidina Aisha uwar mu'mina radiyallahu anha, Allah ƙara yadda gare ta, qultu tace ma balul haidi, me yake samun mai haila? Taqdis sauma, tana biyan azumi, wala taqdis salata, amma ba za ta biya sallah ba. Faqalat aharu a haruriyatun anti, wai shin ke yar kabila haruriya ce? Haruriya nisba ce Zuwa wani gari da yake kusa da Kufa, Harura'a su ake ce mai. Su ne farkon tawaga wadda suka fita suka yi kuruji daga cikin wato mutanen Sayyidina Ali. Su ne kuma suka zama Kawarijawa, kuma an fi sanin su da Haruriyawa. To shine tambaye ta, shin ke Haruriya ce? Sai ta ce, faƙultu, sai na ce, lastu bi haruriyati, ni ba haruriya ba ce, walakin ni, sai da cewa ni as'alu, ina tambaya ne kawai. Faƙalat, sai ta ce, kana yusibuna zalika, wannan ya kasance yana samun mu, fa nu'maru bi qada'i sawm, kuma muna umarni da abiya azumi, wala nu'maru bi qada'i salati, kuma ba ma umarni da abiya sallah. Alhamdulillah, Allah ya ba mu dacewa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka yi daidai Allah ya amsa, wanda muke kuskure mu abutansa ne Allah ka mana afwa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu cikin lamuran mu, Allah ya ba mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana arziki tabbataccewa su iwan zajiya wa da'im madawami albarka, albarka annabi. Wala mu shi mai zawiya, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya ja mana da kwanansa, Allah ya masa lutufi mai albarka, Allah ya raya zuri'arsa da gidansa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da umma Allah ya kara mata lafiya, Allah ya ja mana da kwananta, ya mata lutufi mai albarka. Sai da ta Allah ya mata lutufi mai albarka, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyayen mu duka Allah ya kara musu lafiya, ya ja mana da kwanansu, ya musu lutufi mai albarka, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu, ya jaddada rahama gare su, kuma in ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan uwana Arama, Allah ya taimake shi cikin harkokinsa, Allah ya mai buɗi, ya mai fatahi, Allah shi da mutanen arziki, ya mai buɗi mara iyaka, mara adadi, mara yankewa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana fatahi baki ɗaya, Allah ya jiwaci lamarin ya hore mana karatuttukan, ya ba mu samun sirrin karatun, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا بجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح. Sannan da akwai rasuwa da aka yi nan makota, Baba Sasan mijinta matar to Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. A karanta.